Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 21. Samira ta katse shirin da suka yi ta dube shi da murmushi. Ta duba agogo ta ga 12 rana. Ta ce da shi, "Good afternoon, my dear." Ya amsa cikin wata sanyayyiyar murya, "Afternoon, my dear." Cikin sanyin murya Sajida ta gaishe shi, "Barka da safiya." Bai amsa ba, saboda bai ji maganar ta ba, da muryarta ta yi sanyi da yawa. Samira ta ce, "My dear, Sajida na gaishe ka fa." Waigowa ya da sauri ya dubi Sajida cike da mamaki, sai yanzu ya shaida ta. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Lafiya lau Sajida, kin tashi lafiya?" Ta amsa, "Lafiya." Bakura ya juya da sauri ya fice, yayin da Samira ta dubi Sajida ta ce, "Mu je falo mu ci abinci." Sajida ta girgiza kai ta ce, "Na ci abinci na ƙoshi, sai dai mu je falon." Gabaki ɗayansu suka ɗunguma suka fito babban falo. Samira da Bakura suka hau kan tebur suna cin abinci. Sajida ko ta zauna akan kujera, maimakon ta juya baya ta kalli talabijin, sai ta zauna a setin dining table. Da kyar da Bakura ya ɗago idonsa sai sun haɗa ido, da haka Bakura ya yi tsuru-tsuru saboda mamakin kallon da Sajida take masa. Samira ta yi ta hirarta ita kaɗai, ko ufan bai ce mata ba, sai dai kawai gyaɗa kai idan e ne, idan kuma a'a ne ya girgiza mata kai. Da suka gama ci yayi wofe miƙe ya dubi Samira ya ce, "Zan fita masallaci, idan an sako zan wuce factory, sai bayan sallar isha zan dawo." Sallama su Zara ce ta karkata hankalinsu ga duban ƙofar shigowa. Zara ce a gaba, tana shigowa ta doshi wajen mahaifanta ba tare da ta kula da Sajida ba. Cike da fara'a ta ce, "Abba sannu, mama sannu da gida." Su duka suka amsa, "Sannu da dawowa mamana." Haka kannanta ma suka gaishe da mahaifansu. Samira ta ga suna ƙoƙarin shigewa cikin gida sai ta nuna masa Sajida. Ta ce, "To maza maza a je a gaishe da anti Sajida, ga ta can a zaune." Lokaci guda suka juya suka dubi Sajida, wacce take zaune tana murmushi. Da alama mamakin ganin ta suke yi, don ko da wasa bata taɓa tuntuɓan zuwa ta zauna a falon ba, iyakacin ta kicin. Ta katse tunaninsu ta ce, "Sannu da dawowa Zara. Umar, sannu da dawowa. Usman, yaya school?" Suka amsa cike da mamaki, "Sannu anti." Sannan kowannensu ya wuce zuwa cikin ɗakinsa, amma fa baka raba fuskokinsu da ɗimbin mamaki. Bakura ne ya zo zai wuce Sajida, yayin da suka hau kallon kallo, har ya kusa yin tuntuɓe saboda waiwayenta, daga ƙarshe ya juya ya fice. Samira na biye da shi a baya, suna fita ta ce da shi, "Malam, ka kusa faɗuwa saboda waiwayen Sajida, kana mamakin ganinta ne?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Kamar kin san mamakin nake yi." Samira ta ce, "To ka san abin da ta ce min ne ɗazu? Wai mu yafe mata abubuwan da ta yi mana." Bakura gyaɗa kai ya ce, "Allah sarki, Allah abin godiya." Suka yi sallama ya ja mota ya fice. Da daddare misalin ƙarfe 9 na dare Bakura ya shigo gida. Yana shigowa ya iske Samira da yaranta a zaune a babban falo. Samira ce kaɗai akan kujera. Duk sauran yaran suna zaune a ƙasa kan kafet. Sai hayaniya ake hira tarin caɓe. Sallama sama ba su ji ba, saboda yadda suke ta ƙyaƙyata dariya. Ya iso kansu ya dube su cikin fara'a ya ce, "Yau biki ake yi ne ko kasuwa ake ci a gidan nan? Irin wannan hayaniya haka?" Su duka suka dube shi lokaci ɗaya. Zara da ƙannanta suka dugo wajensu suna faɗin, "Abba, sannu da zuwa." Samira ma ta ce, "Oyoyo my dear." Sajida ce a zaune a ƙasa, ashe har da ita a cikin yaran ake wasan. Ganin Bakura ne ta koma gefen kujera, ta laɓe ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya sake buɗe ido wara ya dube ta. Hakika ita ce ba gizo take masa ba. Ta ce, "Sannu da dawowa." Ya amsa cike da fara'a, "Sannu da gida Sajida." A gaggauce ya hau kan tebur ya ci abinci ya wuce ɗaki, ba tare da ya zauna an yi doguwar hirar da shi ba. Samira na son ta bi mijinta cikin ɗaki, amma tana jin nauyin Sajida. Da haka ta daure ta zauna ba da hankalinta na kansu ba. Sajida ta kula da haka, da haka sai ta miƙe ta ce da Samira, "Zan shiga ɗaki in kwanta sai da safe." Samira ta ce, "Har za ki kwanta yanzu? 10 fa ba ta yi ba." Sajida ta gyaɗa kai cike da ladabi ta ce, "Da wuri na saba kwanciya ai." Da juya ta dubi Zara ta ce, "Zara, na shiga ɗaki, sai kin shigo ma ƙarasa hirar." Mamaki ya rufe Zara, da sauri ta juya ta dubi mahaifiyarta ba tare da ta san amsa da za ta ba wa Sajida ba. Samira ce ta yi saurin ba ta amsa. "Tashi ku je ɗakin ku ƙarasa hirar." Zara ta miƙe cike da farin ciki ta bi Sajida ɗakinta, yayin da sauran ƙannanta suka miƙe da gudu za su bi ta. Dan dama tuntuni ba su taɓa shiga ɗakin ba. Samira ta zare musu ido ta yi musu nuni da su dawo su zauna, ba za su je ba, ba tare da Sajida ta ji ba. Bayan su Sajida sun shige, Samira ta ja musu kunne, ta ce kada kowannensu ya shiga ɗakin Sajida a yau, ko za su shiga sai gobe, don kasu dame ta za ta yi bacci. Ta ce su zauna su yi kallo a babban falo. Idan suna so kuma kowanne ya shiga ɗakinsa su yi kallon a can, saboda gobe Asabar ba makaranta. Bata ce musu su je su kwanta da wuri ba. Ta jaddada musu su rufe ƙofar falo, su kashe talabijin idan za su kwanta. Ita za ta shiga ciki. A bakin ƙofar ɗakin Sajida Zara da mahaifiyarta suka haɗu. Samira ta dubi Zara ta yi murmushi ta ce, "Har kun gama hirar ne ke da aminiyar taki?"
Zara ta yi dariya ta ce, "Ka ji mama, antina dai, ta aiko ni wajenki. Ta ce in ce wai dan Allah ki siya mata sabon SIM card, ba ta da SIM. Sannan ki roƙa mata Abba ya saka ta a makarantar mu ta boko. Ta ƙarasa SS3 ɗinta. Sannan ki saka ta a islamiyyar mu don ta huta da zama ita kaɗai." Mamaki ya hana Samira cewa komai, sai kawai ta faɗa ɗakin Sajida ta iske ta zaune a falo. Samira ta dube ta tana dariya ta ce, "Sajida, ke kika aiko Zara wajena? Ko kuwa ita ce ta baki wannan shawarar?" Sajida ta sunkuyar da kai tana dariya, can ta ɗago ta dubi Samira ta ce, "Ni ce na aiko ta wajenki da kaina." Samira ta yi dariya ta ce, "To aike da kanki ya kamata ki je ki faɗi wannan saƙon. Dan idan na je na faɗa zai ga kaman ba tunanin kanki ba ne. Mu muka ƙirƙiro miki. Saƙon SIM card shi kaɗai ne nawa, gobe insha Allah zan sa a siyo miki. Shiga makarantar boko da islamiyya kuma sai dai mu je in raka ki ki faɗa. Dan saƙonki yana da girman gaske sosai. Saboda tun da ƙuruciyata nake roƙarsa ya bani in shiga makaranta ya ƙi amincewa. Ya ce babu wannan a tsarinsa, a ce matarsa tana fita jami'a karatu. Islamiyya ma da na ce zan shiga sai malamai ya samo min, har na sauke a gida." Sajida ta ci da take tashi Samira ta raka ta wajen Bakura saboda fargaba. Zara ma ta tsoma baki suka dinga yi wa Sajida magiya akan ta je ta faɗa masa da bakinta, in Allah ya bata sa'a sai ya yadda. Sai ta miƙe zuciyarta cike da fargaba abin da zai je ya dawo. Suka fito ga baki ɗayansu. Zara ta zarce ɗakinta, yayin da Sajida na biye da Samira har ɗakin Bakura. Suka kuwa ci sa'a ƙofofin ɗakin a bubbuɗe, suka wuce falo. Sai Samira ta sa kai can cikin ɗakin. Ta iske Bakura har ya kashe fitila ya kwanta, amma bai yi bacci ba. Samira ta shiga laliban makunnin fitila za ta kunna. Cikin ƙasaitaccen murya ya ce, "Kada ki kunna min fitila, na riga na kwanta." Ta tsaya cak yayin da ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kai baƙuwa ne tana son magana da kai." "Wace iriyar baƙuwa kuma da tsakar daren nan?" Bakura ya tambaya haɗe da ya mutsa fuska. Ta ce da shi, "Wallahi da gaske nake, ga ta can a falon ka ta ki shigowa." Ya sake tsuke fuska ya ce, "Wace ce wai kike damuna da na yi baƙuwa? Ba fa na son irin wannan wasan. Na ce miki bacci nake ji." Samira ta yi murmushi ta ce, "Sajida ce take son yin magana da kai." Ya yi shiru ya kasa cewa komai saboda mamaki, yana ta juya magana a ransa. Sajida na son yin magana da ni, to game da me? Me za ta ce min a wannan lokacin? Samira ta katse shi ta ce, "Bari in ce mata ta shigo, don bai kamata mu bar ta a tsaye a falo ba, saboda ita ma matarka ce." Bakura ya ce ta kunna fitila, kuma ta tura masa ƙofar ta rufe, sannan ta dawo su yi magana. Ta kunna fitila ta zo gefensa ta zauna tana sauraron sa. "Ki faɗa min me ke tafe da ku? Me yasa zaki kawo Sajida ɗaki na? Ba tare da izini na ba kin raba kwana. Kwanaki 2 ki zo ɗaki na, kwana 2 ki ki zuwa. Sai dai ki bani ne kwanciya ta ni kaɗai. Yau kwanan ki ne, wani kini bibin ne sa kika cicibo Sajida kika kawo ta? Ba fa na son irin haka. Tsakanina da Sajida sai Allah, ni kaina ban san matsayinta a wajena ba. Dan ni yanzu ban ɗauke ta a matsayin matata ba. Ta fi mun kama da ƙanwata jinin jikina." Samira ta yi dariya ta ce, "Sajida ƙanwarka ce kuma matarka ce, kama daina guje-guje." Bakura ya ce, "Ni dai bana jin hakan a jikina, ki bar mu kawai a haka Allah ya ikonsa a kanmu." Samira ta ce, "To ta ce tana da magana da kai, sai in ki kawo ta? Ni dai zan ce mata ta shigo." Bakura ya girgiza kai ya ce, "Ta faɗa miki magana ki faɗa min, ba sai ta shigo ba." Samira ta yi shiru, can ta ce, "Cewa ta tana so ka saka ta a makarantar boko da islamiyyar su Zara, don ta samu ta ƙarasa karatunta." Bakura ya yi shiru, can ya ce, "Ki ce mata zan yi tunani tukunna." Samira ta ce, "Bari in kira ta ka faɗa mata da kanka, kada ta ɗauka ni ne mata manaƙisa." Bakura ya girgiza kai ya ce, "Kada ta shigo, ki faɗa mata haka kawai." Samira ta miƙe jiki a sanyaye, ta kashe masa fitila ta fito, ta samu Sajida a tsaye a falo. Har yanzu kallon falon take yi, ba ta gajiya da kallon kayan alatin da aka shirya wa falon, kamar ya fi ko ina kyau a gidan. Tana gasgata iko da iradar Ubangiji, ya ba wanda ya so ya hana wanda ya so a lokacin da ya so. Ashe haka rayuwar masu kuɗi take cikin walwala da wadata? Ashe faɗa da zage-zage duk talauci ne yake jawowa. Uba ya daki 'ya'yansa, uwa ma ta daka, sai ashar kala-kala, amma nan kowa salamun salamun, sai kalamai masu daɗi da so da ƙaunar juna. Kai talauci bai ba, Sajida ta faɗa a bayyane. Samira ce ta bayyana a gaban Sajida, ta yi murmushi ta ce da Sajida, "Har ya fara bacci da ƙyar buɗe idanuwansa muka yi magana. Ya ce in shaida miki kada ki damu, zai yi magana daga baya, za ki ji amsa. Ki kwantar da hankalinki, da alama zai amince. Dan da ba zai amince ba zai ce miki a'a ne kawai. Amma yanzu ya ce zai yi tunani akan maganar." Sajida ta yi murmushi gami da cewa, "Babu komai, na gode. Allah ya sa ya bar ni idan ya yi tunanin." Samira ta raka Sajida har ɗakinta, sai kai sallama sannan ta dawo ɗakin Bakura. Ta yawanka ta fito ta kwanta suka ci gaba da fafatawa akan zancen tsakaninsa da Sajida da yanayin zaman su. Shi dai yana kan bakarsa Sajida ƙanwarsa ce, ƙaramar ƙanwarsa kuma, amma ba matarsa ba. Samira ta ce wannan batu ba mai yiwuwa ba ne.
Ya yi kama da almara ko tatsuniya. Fiye da sati 2 Bakura bai ce da Sajida komai game da saƙon da ta aiko masa. Ko da yaushe suna gaisawa. Da zarar Sajida ta ji fitowarsa, za ta yi zurf ta fito ta durƙusa ta gaishe shi. Haka ba ta kwanciya sai ta ga dawowarsa, ta yi masa sannu da zuwa sannan ta shiga ciki. Cikin fara'a yake amsawa. Haka ko da yaushe zai tambaye ta lafiyarta da kuma damuwarta, amma bai taɓa kuskuren leƙawa cikin ɗakinta ba, sai dai su haɗu a falo ko a ƙofar ɗakinta. Ita ma haka bata yi garajen dosar inda ɗakinsa yake ba, Samira ce dai a tsakiya. Ta yi iya ƙoƙarinta wajen bawa Bakura shawara ya canza tsari, amma abu ya ci tara. Da haka ta tattara su ta watsar, ta ci gaba da sabgar gabanta don sun fi kusa. Abin da ta sani shine haƙƙinta shi take shiga, kamar dafa abinci ta raba ta bawa kowa a kowace rana, duk da Sajida na zuwa ta taya su aiki a kicin a koda yaushe. Na biyu, duk bayan kwana 2 tana shiga ɗakin mijinta ta kwanta, kwana 2 kuma ta haɗa yanata yanata ta shige ɗakinta ta kulle. Duk da tana da masaniyar Sajida da Bakura ba sa haɗuwa, ko da yana ɗakinsa. Yau ma kamar kullum Samira ta cika kwanaki 2 a ɗakin Bakura, ta koma ɗakinta. Misalin 12n dare Bakura na zaune a falonsa, yana kallon wasan kwaikwayo na fim ɗin Ibro, shi kaɗai yana ta murmushi. Saboda katubarar da Ibro yake yi a cikin shirin, sai ya ji wayarsa ta yi ruri, da alama saƙo aka aiko masa ta cikin waya. Ya janyo waya a hankali ya duba, sai ya ga baƙuwar lamba ce, da haka bai damu da karanta saƙon ba. Wayan na riƙe a hannunsa, amma ya ci gaba da duban talabijin. Bayan mintuna 5 sai ya sake jin wani saƙon ya shigo cikin wayarsa. Da ya duba sai ya ga lambar ɗazu ce. Da haka ya tabbatar wannan mai turo saƙon yana da buƙatar amsa saboda muhimmancin saƙonnin har sau biyu. Da haka ya tsayar da fim ɗin cak, ya mayar da hankalinsa ga karanta saƙon farko kamar haka. Assalamu alaikum, barka da warhaka. Ina so don Allah ka bani izinin shiga makaranta. Ba don komai ba sai don in dinga shiga cikin mutane, ko Allah zai sa in samu sauƙin takunkumin da nake ciki. Sai Bakura ya ji kansa ya fara zagayawa, saboda rashin fahimtar saƙon da kuma wanda ya turo saƙon. Ya buɗe saƙo na biyu ya sake karanta kamar haka. Na zama kamar mujiya a cikin mutane, sai leƙe ta windo. Girman laifina ya hana a saurare ni balle a gane na canza. A yanzu ni ba irin ta da bace. Bakura ya kasa tabbatarwa, saboda abin da kamar wuya a ce wai Sajida ce ta sako har haka, ta iya rubuto irin wannan nutsatsen kalaman. Ya daɗe yana zaune kamar gunki yana jujjuya wayarsa, yana sake karanta saƙonnin. Yayin da wani saƙon ya sake shigowa, lambar dai irin ta ɗazu ce, ya buɗe ya karanta kamar haka. Na san watakila baka gane ko wace ce take turo saƙon ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya da ya umarce mu da idan za mu so mutum mu so shi san da ya dace, don wata rana zai iya zama maƙiyin mu. Haka idan za mu ƙi mutum mu ƙi shi yanda ya dace, don wata rana zai iya zama masoyin mu. Bakura ya murmushi ya kira lambar. Bugu ɗaya ta fara ruri, ta yi ruri har ta katse ba a ɗauka ba, da haka sai ya tura saƙo kamar haka. Salam, dan Allah ko zan iya sanin mai turo saƙonnin nan? Kuma ban fahimci saƙon ba. Thanks, daga Bakura. Ya tura saƙon zuwa lambar. Bayan mintuna kaɗan aka bashi amsa kamar haka. Mai saƙon ƙanwarka ce, wacce kake riƙewa a gidanka. Ɗakinta yana yamma da ɗakinka. Yana gama karantawa sai ya bushe da dariya shi kaɗai. Can ya sake tura mata saƙo kamar haka. In har shiga ki makaranta zai zame miki farin ciki da kwanciyar hankali. Na baki izini ki shiga makaranta, shikenan? Ta sake bashi amsa kamar haka. Shiga ta makaranta zai rage min abubuwan da suke damuna. Bakura ya kashe kallon ya shiga ɗakinsa ya kwanta, yana jujjuya kansa kamar an ɗora masa kaya. Ya ji a ransa ya kasa yanke wa kansa hukuncin yadda ba zai zalunci kansa ba, bai kuma zalunce ta ba. Ya fuskanci Sajida tana so su zauna zaman aure, shi kuma a halin yanzu ya cire Sajida a layin wacce zai iya zaman aure da ita. Ina mafita? Haka ya dinga tambayar zuciyarsa.
Ranar Litinin misalin ƙarfe 11 na safe, Bakura ya dira a ofishin shugaban makarantar su Zahra, wato makarantar Prime College. Bayan sun gaisa shaida mata yana da wata kanwarsa da yake so yi wa transfer, ta dawo makarantar ta karasa aji shida. Sajida ta ci sa'a kuwa, wannan shine zangon farko na karatu, wato first term. Su Zara ba su daɗe da shiga SS3 ba, da haka ya zaɓar mata ajin su Zara, tunda ita ma Sajida science class ta yi a wacan makarantar. Amma sun tabbatar masa sai sun gwada ta sun ga ajin da ya kamata su saka ta. Da alama Bakura baya son gwajin nan, shi dai kawai a ɗauke ta. Babban magana dai ta naira ce, kuma ya cike musu kuɗin makaranta, kuɗin uniform, kuɗin littattafai da dai sauran abubuwan da ake buƙata. A take aka bata admission letter, amma an ce ya kawo ƙananan hotunan ta guda biyu. A cikin satin ranar Juma'a Bakura ya shigo gida ɗauke da katuwar jaka. Ya sa Samira ta kira Sajida su zo falonsa yana son ganin su. Mamaki haɗe da fargaba ya fito musu. Samira a gaba, Sajida na biye da ita. Yayin da Sajida ta rufe duk ilahirin jikinta da wata haɗaɗɗiyar lifaya sai kamshi take yi. Ta yi sallama game da samun lungun kujera ta zauna a ƙasa, can akan tiles. Samira kuwa tuni ta ɗane gefen mai gidanta. Ta dubi Sajida ta ce, "Ki zo ki zauna a gefen sa mana, ya za ki zauna a ƙasa kamar wata baƙuwa?"
Sajida ta girgiza kai ta ce, "Nan ma ya isa." Shi dai Bakura bai ce uffan ba. Bayan Sajida ta gaishe shi, ya amsa game da zazzage kayan da suke cikin jakar. Riga da wando da ƙaramin hijabi ne kala biyu, sai takalmi kambas guda biyu farare, da wani kito guda biyu brown color. Sai jakan makaranta da jibgin textbooks da kuma exercise books, mathematical sets, biro kala-kala da dai sauransu. Ya miƙa Sajida, ya sake janyo wata leda ya zazzage. Shi ma kayan makarantar Islamiyya ne, riga da wando da dogayen hijabi har da niƙabi. Su ma da littattafai da ƙur'anai ya miƙa wa Sajida. Ya ce da ita, "Ga na makarantar Islamiyya kamar yadda kika ce." Farin ciki ya lulluɓe Sajida, ta yi murmushi ta yi godiya. Samira ma murmushin ta gami da godewa Bakura, haɗe da yi wa Sajida fatan alkhairi da fatan Allah ya ba da sa'a karatu. Sajida ta haɗa kayanta jingim, ta ɗura a cikin jaka ta kinkima ta fice. Kankace kwabo kana iya jiyo shewar Sajida da Zahara a ɗakin Zahara. Suna ta murna saboda za su dinga tafiya makaranta tare kuma ajinsu ɗaya. Bakura ya dubi Samira, ita ma ta dube shi, suka yi murmushi ta ce, "Lalle yanzu na tabbatar ɗaya cikin mu ka auro mana. Ka ji su can suna wasa da Zahara kuma ajinsu ɗaya." Bakura ya murmushi ya ce, "Tabbas Sajida da kaɗan ta girmi Zahara. Tazarar shekara 1.5 zuwa 2 ce. Da haka nake tabbatar miki da cewa ni kaina na rasa yadda zan yi. Matsala ita ce kowa ya shaida matata ce. Iyayenta sun kwanta suna bacci cewa Isa tana can tana zaman aure. Ta ya zan tura musu ita in ce ba na yi, ko kuma ta ya zan sake ta? Babu wanda zai fahimce ni. Idan na sallame ta, wa za ta aure hankali na ya kwanta? Wanda take matuƙar so a da ta ce ta daina son sa yanzu. Ta dawo gidana ta zauna. Hakika Zuhuriya tana da girma da martaba a idona. Ba zan iya yi wa ita abin da zai bata mata rai ba. Samira, kin san bana miki ƙarya, bana ɓoye miki komai. Kina fahimtar duk abubuwan da nake faɗa miki. Ki ci gaba da haƙuri. Ki ci gaba da renon Sajida kamar aiki. Ki ci gaba da yi mana addu'a Allah ya kawo mana agaji, ya warware mana wannan matsalar." Samira ta gyaɗa kai cikin sanyin murya ta ce, "Na fahimci halin da kake ciki, my dear. Na tabbatar ba don wannan dalilin na kamannin Sajida da Zuhuriya ba da baka auro ta ba. A iya sani na, kamar yadda na san halinka, na san ba za ka zubar da girman ka ka auri karamar yarinya sa yarka ba. Sannan yarinyar ma fitsararriya irin Sajida a da." Bakura ya dariya ya ce, "Alhamdulillah da kika fahimce ni. Allah ya miki albarka, my love." Su duka suka kwashe da dariya. A ranar da daddare misalin ƙarfe 8 na dare, Bakura na zaune a babban falon shi da Samira suna cin abinci. Yayin da Sajida, Zara da ƙannanta suna ɗakin Sajida suna cin nasu abincin. Sai hira suke ana ta ƙyaƙyata dariya. Kowace irin hira Sajida take musu suke jin daɗi haka? Hakika suna matuƙar so su zauna da Sajida, dan tana ba su labaran barkwanci irin wanda ba su taɓa jin irinsu ba. Kasancewar iyayensu yara ne 'yan boko 'yan zamani, da haka ba su cika ba su labaran gargajiya ba. Kasancewar Sajida ai tsofaffi ce, 'yar gargajiya, kuma mai ƙawaye 'yan gargajiya, da haka ta ƙware sosai da sanin labaran gargajiya da barkwanci. Bako da ya dubi Samira ya dariya ya ce, "Kin ji dariyar Abubakar ko? Dama haka yake so, a samu abin dariya sai ya ta ƙyaƙyatawa. Tunda suka samu Sajida sun daina zama mai hira da su." Samira ta yi dariya ta ce, "Ai hirar tasu ce iri ɗaya ta yara." Bako da ya dubi agogo ya ce, "Ab, na manta ana buƙatar ƙananan hotunan Sajida a makaranta. Da haka gobe Asabar, ku je ki kai ta a ɗauke ta." Cikin mamaki Samira ta ce, "In kai ta ina, my dear? Ni da nake kulle a gida sai in yi wata 6 ban je ko ina ba. Ina na san inda ake ɗaukar hoto? Kai zaka kai ta da kanka a ɗauke ta. Don na san baka cika yarda direba ya tuƙa matarka ba, sai dole. Ko ina kai kake kai ni da kanka. Yaya za a yi da direban da yake kai ta makaranta yana ɗauko ta?" Bakura ya yi shiru, can ya ce, "To sai dai mu je a ɗauko hoton yanzu. Saboda gobe Asabar, jibi Lahadi gida nake so in zauna throughout, ba zan fita ba da weekend ɗin nan." Samira ta ajiye zuciya ta fari da ido ta ce, "Abban ya gana, ka saurari batuna. Bai kamata a ce duk motsin da za ka yi tsakaninka da Sajida sai na shiga ba. Idan mutane suka ankara ni za su zaga. Ita ma nan gaba za ta ɗauka ni zan raba ku. Yanzu dai bari in kira ta. Ta shirya ta fito ka kai ta a ɗauke ta hoton ku dawo. Baka sani ba ko tana so ta faɗa maka wata magana amma ba ta samun damar ganin ka kai kaɗai." Bakura ya nisa ya ce, "To ta fito mu je a yi mata wait and take, mu karɓo mu dawo." Samira ta tashi da sauri ta nufi ɗakin Sajida, ta sami su sun baje a falo suna wasa. Ta dube su ta yi dariya ta ce, "To da a fito falo a taya ni hira. Abba da Anti Sajida za su je unguwa." Wannan kalamai na Samira ya bawa Sajida mamaki. Ta dago da sauri ta dubi Samira, zuciyarta cike da alamar tambaya. Yara suka fice, sai Samira da Sajida kaɗai. Samira ta yi murmushi ta ce, "Abba ya ce ki shirya za ku je unguwa." "Unguwa kuma anti, ina za mu je?" Sajida ta tambaya cike da mamaki. Samira ta ce, "Haka da ya ce ki fito da sauri yana jiran ki a falo." Samira ta fice ta bar Sajida a zaune, zuciyarta cike da mamaki. Can ta miƙe ta shiga ɗaki, fargaba kawai take ji. Dan ta fara tunanin kada fa gidansa zai mayar da ita ya fasa auren. Ta cire kayan jikinta yayin da ta mayar da wata tsadaddiyar abaya baka da ɗan kwalinta. Rigar ta haɗu saboda aikin da aka caɓa a gaban rigar.
Wani zare ne ruwan hoda. Aka watsa duwatsu pink color a gaban rigar da baya. Yayin da ta tafke gashinta ta naɗa ɗan kwalinta a kai, kai ka ce Balarabiyar Saudiya ce. Ta saka takalmi mai tsini pink color, sai wayarta da ta riko a hannunta. Bayan ta baɗa hoda ta shafa lip balm, sai ta feshe jikinta da wasu turarruka masu kamshi ta fito. Gaba ɗaya suka zuba mata ido saboda tsananin kyan da ta yi. Ta yi murmushi ta dubi Samira ta ce, "Anti, na shirya." Samira ta dubi Bakura wanda yake duban Sajida ƙasa ƙasa. Ta ce, "My dear, ta fito, sai ku tafi ko?" Bakura ya janyo mukullin mota ya kaɗa kai yayi gaba, yayin da Sajida ta bi bayansa tana tafiya a natse.